Ta yadda Al Hilal ta yi wa ɗan wasan na wato Kylian Mbappe na fam miliyan 259 ya tada hazo. Sannan kuma za ku ji cewa Wilfried Zaha ya koma Galatasaray da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Sannan kuma za ku ji cewa Sadio Mane na nazarin tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta ƙasar Saudiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudiya ta Al Nassr ta gabatar ta yi mafi gwabi a tarihi na fam miliyan 259 akan ɗan wasan PSG wato Kylian Mbappe. Kamar da kafar Press Social ta ruwaito, ɗan wasan mai shekaru 24 wanda ke da sauran kaka ɗaya a cikin kwantiraginsa da PSG ya ƙi sanya hannu ne akan sabon kwantiragi kuma baya cikin tawagar 'yan wasan da ƙungiyar PSG za su buga wasannin sada zumunta a gabanin fara kaka mai zuwa. PSG na son ta sayar da ɗan wasa wato Mbappe a yanzu maimakon barin sai tafi a kyauta a baɗi. Tafiyar ɗan wasa Neymar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa PSG akan kuɗi fam miliyan 200 ita ce cinikin ɗan wasa mafi tsada a tarihi a halin yanzu. Wilfried Zaha ya koma Galatasaray bayan karewa kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a ƙarshen kakar shekarar 2022 zuwa 2023. Zaha mai shekaru 30 ya sa hannu ne akan yarjejeniyar kaka uku akan kuɗi fam miliyan 2 inda zai riƙa karɓar albashin fam miliyan 3.75 a duk shekara. Zaha ya fara taka leda ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palace yana da shekaru 12. Ƙungiyar da ya fi takawa leda a tsawon rayuwarsa ta sana'ar ƙwallon ƙafa. Ya buga mata wasannin 458 kuma shi ne na uku a tarihin yawancin ƙwallaye a ƙungiyar inda ya jefa mata ƙwallaye 90 a raga. Ya ci wa ƙungiyar ƙwallon bakwai a kakar da ta wuce, ya kuma ɗaura mata ƙyallen kaftin a karo da yawa. Zaha ya fara buga ne a babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palace a shekarar 2010 yana da shekaru 17. Daga nan kuma ya zama ƙashin bayan club ɗin har ya taimaka mata wajen koma gasar Premier League a shekarar 2013. Ɗan wasan gaba na Bayern Munich wato Sadio Mane yana tunanin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta ƙasar Saudiya. Mane mai shekaru 31 bai sami yadda yake so a gasar Bundesliga ba bayan samun nasara a kakar wasan farko bayan da ya bar Liverpool akan kuɗi fam miliyan 35 a bara. Rahotanni sun nuna cewa dai Bayern Munich a shirye take domin ta sayar dan wasan na ƙasar Senegal, inda kocin ƙungiyar wato Thomas Tuchel ya ce Mane ya gaza cimma burinsa. Mane ya tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr amma babu wata yarjejeniya da ƙungiyar da ƙasar Saudiya. Idan Mane ya koma ƙungiyar zai haɗu da tsohon ɗan wasan gaba na Manchester United wato Cristiano Ronaldo. A yayin da Alex Tex ɗan ƙasar Croatia da kuma Marcelo Brozovic suka koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr. Bayan nasarar da ya yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Anfield inda ya lashe gasar zakarun Turai da kuma gasar Premier, Mane ya koma Jamus a bazar da ta gabata, sai dai bai sami yadda yake so a ƙungiyar ba. Bayan rahotanni sun bullo cewa da ya kirba abokin wasan nan nasa wato Leroy Sane naushi bayan da Manchester City ta doke su a gasar zakarun Turai a watan Afrilu, wanda hakan ya sanadiyar cire shi daga cikin tawagar tare da cinsa tara.